Kun saurari magana da na yi, mu dan mu abin baƙin ciki ne. Abin baƙin ciki ne parce que sabida mun san da ko da Mali ta samu matsala, ta yi shari'a, ta yi ganye, me su shugabanni ba su zartar da umarnin da kotu ta ba su ba. Mai duk da haka nan sai muka ce mu ɗasa ƙara mu ma dangance da ƙudurin da suka ɗauka mu na abin da an ka ƙaƙaba mu wanda ba a taɓa yin shi ba duniya, kuma ban san ko za a sake yin shi ba. Muka je muka kai ƙara CEDEAO da UEMOA. Yanzu ita CEDEAO, ita UEMOA ita ce muka yi sa shari'a ta gaggawa ta duwannan masiba nan da sun ƙaƙaba mu su ɗage su saboda ba bisa ƙa'ida aka yi su ba. Muka aje takardanmu, sun karɓi takardanmu, suka baiwa wakilin shugabannin ƙasa na ita UEMOA. Har aka ƙara mai wani lokaci na musamman don ya yi nashi rubuce-rubuce da nashi ƙaryace-ƙaryace dangance da abin da mu mun ka aje kamar takarda wadda ta zamanto hujjoji don mu don su ɗage abin da sun ƙaƙaba muna. Sai aka wayi gari, tunda shi ɗan Senegal ne, wancan nama ɗan Senegal ne, aka ba shi lokaci kuma ya kawo takardu ya aje wanda mu ba a haɗa muna su ba, ba a ko ranar da za a shari'a mu ba gaya mu ba. Sai muka ji katsam an yi shari'a, an ba mu rashin gaskiya, an ce bai dace ba mu mu sa wannan ƙara tunda shugabanninmu su suka ɗauki milki, suka amshi milki da ƙarhi, suka amshi iko da ƙarhi. Don bai kamata ba wannan shugabannin su sa ƙara gaban wannan koti ta ɗage wannan a gaggauce ƙudurin abin da sun ƙaƙaba muna. In suna son haka nan kawai su miƙa milki ga wanda an ka hamɓaras kamsa duk wannan takunkumai da an ka sa muna za su taya. Ni da na ɗan guntun ilimi ran na wajen shekara 27 ina aikin shari'a, bai yi shari'a yanda doka ta ce ba, kuma bai tsaya cikin hurumin da doka ta bashi ba. Paske ce aka yi irin wannan alkali na shari'a gaggawa bai kamata ba ya taɓa da matsala ta abin da ya haɗa ya haddasa aka yi shari'a. Tun mu takunkumai aka aza mu, muka ce wannan takunkuman sun taka doka. Kenan duk abin da zai kaiwa ga takunkuman nan ko sun taka doka ko bai kamata ya tayar shi directement. Shi ya nuna kamar ai takunkumin da an ka samu na don saboda an yi juyin mulki na. In muna son a dubi takunkumin a miƙa mulki, ba bisa doka yi shi ba, shi kawai abu siyasantata abin da shugabanni suka haɗi su Watara shi ne ya umarni, shi ne ya faɗa muna, shi ya rubuta cikin takardar shi, kuma ku neme ta ku karanta don kanku za ku gane. Ba wani abu na ba wanda a ɓoye, a bayyane shi. Kuma matsala babban inda abin ya zama to abin takaici, har da a ɗauko muna wai ƙudurori na majalisar tarayyar Turai. Mi tarayyar Turai ta gama da wannan shari'a ta shaye mu in ba dan da zaman su da shugaban Faransa suna da bukatoci nasu na kansu wanda sun cimma. Su kuma wanda suka yi shi suna son su san Faransa ta san suna nan ga aiki da abin da suka so. Wannan zancen shari'a, ina shari'a ta Afirka ta UEMOA har a kamun wai wani ƙuduruka na tarayyar Turai? Tarayyar Turai mu ta ɗauke mu wani abu? Mu tarayyar Turai da banza da take gare mu yanzu suke banza da don kuma mun ko dan mi tarayyar Turai za a kama shi ba. Duk abubuwa na wanda ga sunan in ka diba babu zancen shari'a, ba bisa ga doka an kai ta ba, wannan zance na siyasa na.
Yanzu me abin yi?
Me abin yi? Shari'a ce wadda na faɗa muku babu yadda za ka yi ka karya ta. Ya riga ya shari'a shi ya tabbata ya mu karya. Yanzu da muka jira shi mu zaka mun shari'a ta kudurorin da an kai. Na san dai yanzu dole zai faɗa mu lokacin da za a yin ta. Da bai gaya mu ba, na san wagar ta saura dole zai gaya mu, tunda dai bai yiwa an muna shari'a ba mu sani ba. An muna an zalunce mu, tunda almost inda mun san wancan takardar da rubuta, dole in mun ka diba mun ka ga akwai abin da ya saba ma da abin da mun ka ce.
Ko wata ƙarya da ya mu ba da rubutu, mu ba da namu ra'ayi, mu kawo hujjojinmu a dokance, kace abin da ya kawo wannan abin da ya ba da nan bai kamata kotu ta aiki da shi ba. Shi ya san abin da mun ka rubuta, an ba shi izini ya ce a yi watsi da abin da muka rubuta, amma mu ba a ba mu izinin mu san abin da rubuta bare mu tambayi ai watsi da abin da an ka rubuta.
Daga nasu waje, gamayyar kungiyoyi na fararen hula da kuma na kwadago, wato Niger Uni, a yau ina su gudanar da wani zaman taron manema labarai wanda a cikinsa suka fitar da sanarwa, wannan kuma domin ƙara nuna goyon bayan su zuwa ga majalisar keton ƙasa ta CNSP, yayin da kuma suka ƙara jinjina ma al'umma da wannan ƙasa da ke ba da haɗin kai 100% na ganin cewa an cimma burin wato wannan ƙasa ta mu ta Niger na samun cikakken 'yancin kai daga turawan mulkin mallaka. Yayin da kuma gamayyar wato ƙungiyoyin na fararen hula suka yi tir da Allah wadai zuwa ga ƙasashe na duniya, musamman ma akan shirin da suke ci gaba da yi kan wato Isra'ila da ke ci gaba da gallaza ma wato musulmai na ƙasar Gaza. Abokan aiki mu sun halarci wannan zaman, sun jo mana karin bayani ta bakin ɗaya daga cikin shugabannin wato wannan kawancen ƙungiyoyin.
Ƙungiya ƙawance na Fédération Niger Unie tana jinjina ma sojan ƙasar Mali game da jan aiki, jan ƙoƙari da suka yi, wanda ya ba da dama aka ci nasara ta ƙaddamar da ƙasar Kidal ta dawo, jihar Kidal ta sha dawo cikin ƙasar Mali, su zamanto ƙasa guda, saɓanin yunƙuri na ƙasashen Turai da suka kawo 'yan ta'adda suka aje a cikin wannan jiha, a cikin wannan yanki, don neman a raba ƙasar Mali da kuma a kawo tashin hankali cikin ƙasashenmu na yankin Sahel. Muka ce muna jinjina ma al'umma ƙasar Mali da sojan Mali da kuma ma shugaba mai martaba cewa da Assimi Goïta game da wannan jan ƙoƙari da suka aikata, wanda zai ba da dama ta ƙasar Sahel ta zamna cikin kwanciyar hankali daga wanga lokaci. A matsayinmu na ƙungiyoyi na farar hula da suka taru ƙarƙashin ƙungiyar Fédération Niger Unie, muka ce bayan mun yi nasara, al'ummar Niger ta yi nasara ta kori sojojin Faransa, lokaci ya zo wanda za mu sa kira da babban murya ga hukumomi da al'ummar Niger na mu tashi tsaye, mu jaye ƙawon wando, a sa ɗamira, a sa jiki toka, kuma mu kori duka sauran sojoji na sauran ƙasashen waje da suke zamne cikin ƙasar Niger, saboda ba mu ga amfaninsu ba. Kuma dama mu al'ummar Niger, yunkurinmu da gurinmu shine na ganin cewa mun kori soje na ƙasashen waje ko daga ina suka huto, don saboda mu bar ƙasarmu cikin hannun sojojinmu wanda mun yi imani da suna da ƙoƙari, suna da kuzari na kare al'ummar Nijar. Zance na ƙarshe shine al'umma wadda ta taru ƙarƙashin ƙawance na Fédération Niger Unie, muka ce mun yi tir da Allah wadai da abun da yake wakana a cikin yankin Gaza, inda hukumomi na ƙasashen waje suna kallo, suna kawo goyon baya ga shaiɗaniyar ƙasa ta Isra'ila, tana cin zarafi, tana cuta ma al'ummar Palestine, tana kashe al'ummar Palestine bisa kan ba dalili, don saboda abu guda, saboda sun yi ƙarhin ƙasar Palestine. Muna kira da babban murya ga duka al'umma ta Niger da al'ummar duniya, kowa daidai da ƙoƙarin da yake iya kawowa, mu tashi tsaye mu kawo ma al'ummar ƙasar Palestine goyon baya don saboda ta samu nasara game da wanga matsala wadda ƙasar Isra'ila da hukumomi na ƙasashen waje suke nan suna gallaza ma al'ummar ƙasar Palestine. Muka ce bai kamata ba a ci gaba da kallon Isra'ila tana aikata wanga aikin ta'asa.
Daga nasu waje, al'umma na garin Tidani da ke wato yankin Hilinge na jihar Tilaberi a yau inan su ma sun gudanar da wani zaman wato taro na gudanar da karatu na Alkur'ani mai girma gami da sanarwa.
Yayin da al'umma na wannan gari na Tidani dai sun bayyana cewa a shirye suke domin su kama ma majalisar ceton kasa ta CNSP, yayin da kuma suka karɓa kiran shugaban kasa kuma shugaban majalisar ceton kasa ta CNSP, Janar Brigadier Abdulrahman Tchiani, kan buƙatar da ya yi zuwa ga al'umma na wannan kasa ta mu ta Nijar na gida da ma na ƙetare da su ba da nasu tallafi domin ganin cewa an gudanar da aiki mai kyau a cikin wannan kasa ta mu ta Nijar. Al'umma na garin Tidani sun wayo wato sun yi ƙoƙari na ba da wato sefa miliyan 1 domin saka a cikin wannan tallafi. Ga ƙarin bayani ta bakin wato Muhammadu Murtala wato Tankari.
Mun ba da namu gudunmawa da wannan gidauniyar da an ka kirkiro ta cewa gidauniya ta haɗin kai domin ceton ƙasa. Shi sa muku mu ma mutanen Tidani na gida da na waje har da na ƙasashen waje ma aka yi duk kowane ya yi abin da ya ƙarfin shi, muka tara wannan jimilla abin da muka ba da suka kai kuɗin kuɗi kimanin miliyan 1 wanda muka sa cikin asusun wannan gidauniya ta ceton ƙasa insha Allah. Wannan shine gudunmawar mutanen Tidani domin Allah ya kama muna, domin mu da kanmu ne za mu gina ƙasarmu, ba wani ne zai zakuwa ya gina mana ƙasa ba. Ba kullum sai mu jira mu ce a taimaka mana ba. Muna da arziki kuma, amma kullum sai muna jira wasu da can ƙasan waje su zaka su ba mu wani taimako, wanda taimakon da ana amfani da shi ne domin a aza mana wasu dokoki wanda ba sun yi cikas, sun yi hannu riga da al'adunmu, a kama mana al'adu wanda ba namu ba, wanda da sunan wannan gudunmawa ko taimako da aka ba mu ne sai a mana barazana da shi, ko ku yi haka ko mu kace taimakon da muke baku. Shi yasa 'yan Nijar duka ya kamata su tashi su kama kansu, mu yi amfani da abin da gare mu. Nijar ana ce mana talake ƙasa, amma Nijar ba talaka ba ce, muna zama saman arziki. Duka arzikin da ake tunƙaho da shi a duniya kusan kaɗan ne wanda ba mu da shi ba. Musamman in ka diba man fetur muna da shi, shine makamashi na musamman. Sannan makamashi da duniya suke ko ƙasashe manya-manya masu tunƙaho da ƙarfin yaƙi suke da shi, muna da wannan uranium da aka ce ma muna da shi mu ma, musamman ma ƙasashen da ma suke daɗe suna yi mana mulkin mallaka, da namu uranium nan suke tunƙaho suke samar da makamashi na wutar lantarki.
Su ma dai daga nasu waje al'umma na garin wato Basai Bangu sun gudanar da wani zaman taro inda suka yi karatu na Alkur'ani mai girma da yin addu'a na roƙo Allah maɗaukacin sarki da ya ƙara tabbatar da kwanciyar hankali mai ɗorewa a cikin wannan ƙasa ta mu ta Nijar. Al'umma na garin Basai Bangu sun bayyana cewa dai a shirye suke domin su ci gaba da nuna goyon bayan su zuwa ga majalisar ceton ƙasa ta CNSP. Abokan aiki mu sun halarci wannan zaman taron, sun jo mana ƙarin bayani ta bakin ɗaya daga cikin wato al'umma na garin Basai Bangu, ga abin da take cewa.
Mutanen Basai Bangu muna gode musu, su da suka karanta Kur'ani. Muka samu Kur'ani, sun karanta Kur'ani kafa biyar. Akwai mutanen da suka yi addu'o'i, suka yi tasbobi. Mun gode musu, mun gode mutanen Basai Bangu. Allah ya kara musu imani, Allah ya kara musu albarka, Allah ya kara mu sojojinmu albarka da suka hidda mu cikin wanga wahala. Mun gode musu, mun gode mutane Basai Bangu. Mu ba mutane Basai Bangu tun da muka tashi, mun tashi cikin addini ne. Kur'ani muka saba, kakanninmu da kanninmu da yayyinmu duka kullu yomin musulmi Kur'ani muka saba da shi. Mun gode, mun gode mu shugaban sojawa. Allah ya kara musu ilimi, Allah ka sare muna sojawanmu, ya sare muna shugabanmu.
Daga nasu waje mata na unguwar Bukoci da suka ɗauki aniyar ganin cewa sun taimaka musamman ma zuwa ga majalisar ceton ƙasa ta CNSP akan wayar da kan al'umma domin ba da haɗin kai don tabbatar da wato cikakken 'yanci zuwa ga wannan ƙasa ta mu ta Nijar tun bayan wato juyin mulki na ranar 26 ga watan Yulin da ya gabata. Wayannan matan dai na unguwar Bukoci a yau innan wato sun ba da jini a nan wato likitar dispenser Arewa domin taimaka ma al'umma da ke fuskantar ƙarancin jini, wanda wani lokaci ma kan yi sanadiyar mutuwarsu. Wayannan matan dai sun ɗauki aniyar ganin cewa za su ci gaba da bayar da jini daga ranar 19 ga watan Nuwamba da muke ciki zuwa ranar wato 18 ga watan Disamba mai zuwa, wato tsawon wata ɗaya kenan. Abokan aiki mu sun halarci bayar da wannan jini kuma sun jiyo mana ƙarin bayani ta bakin ɗaya daga cikinsu.
Mun kira mutane su zo su ba da jini. Muna neman mutane su shigo kuma su ba da jini saboda mara lahiya masu kwanciya asibiti, akwai masu accident, akwai waɗanda ba su da lahiya, jini bai ishe su ba. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala kuma ya ba mu iko mu zo mu ba da jini, mu taimaka ma 'yan uwanmu, saboda mu taimaka ma CNSP laabu sanni no.
Zancen ƙasa ne. Muna son duk waɗanda 'yan quartier, duk ilahirin Yamai, duk wanda ke iyawa ya zo ya ba da jini. Muna neman su yi kwaikwayo gare mu, mu da muka yi. Mun yi shi ne saboda ceton rayuwan 'yan uwanmu.
Daga nasu waje, ƙungiyar kwadago ta matuƙa motoci a yau ina ne suka kawo ƙarshen zaman taron su na Congress da ya gudana a nan babban birnin Yamai a tsawon kwanaki 3. Zaman taron da ya ba su damar kafa sabbin shugabannin za su jagoranci ita wannan ƙungiyar. Yayin zaman, shugabannin da sun yi amfani da wannan dama domin tattauna al'amura da dama, musamman ma waɗanda suka shahi tahiyar wannan ƙasa ta ta Nijar tun bayan juyin mulki na ranar 26 ga watan Yulin da ya gabata, yayin da suka gudanar da addu'o'i da kuma yin kiraye-kiraye zuwa ga mambobinsu da su yi komi tsakaninsu da Allah, musamman ma waɗanda aka miƙa ma ragamar jagorancin wannan ƙungiyar. Abdulrahman Abdulwahabu shine mataimakin shugaba na wannan ƙungiyar, ya yi ƙarin bayani jim kaɗan bayan kammala wato wannan zaman taron.
Ina kira da babban murya ga mambobi na wannan sandika tamu, wanda duk ya tashi ya yi ma ƙasa roƙon Allah, Allah ya ƙara ba mu kwanciyar hankali a cikin ƙasarmu, kuma maƙiya da suke kewaye da mu a cikin ƙasarmu, Allah shiga tsakaninmu da su. Shi in ba mu iya maganin su, Allah ya yi muna maganin su, ya yi muna maganin su. Kuma ina kira ga duka mai ma'aikanta wanda suke nan, ya kasance ayi aiki tare da wannan sandika tamu, aiki kafa da kafa saboda biyan buƙata da ci gaban ƙasa tamu.
To da fatan Allah shirika da kuma wannan ne muka zo ƙarshen labaran namu na yau, sai kuma gobe idan Allah mai kowa mai komai ya so yarda abokan aikin mu za su zo ɗauke da su bi labarai fula. Amma a hali yanzu, a madadin Alhaji Abakar Bizo da ya tsara wannan shirin, ni da na gabatar Abdulrahman Malam Sidi Sha'ibu da Bagi nake fatan Allah mai kowa mai komi ya sake salam da alherinsa. Asuba ta gari daga nan Tele Niger. Assalamu alaikum.